Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
To ka gyara zama gwamnan ka ba.
Gyara zama gwamnan ka ba.
Mai halin jinkan talakawa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ga jirgi na fito zaɓi na kowa.
Gyara zama gwamnan ka bawa.
Da Ƙaura mai tari na baiwa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Musa na Allah da kai na ne na dawo.
Gyara zama gwamnan ka bawa.
Saƙon Kabir Sani Jayin na kawo.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
SN gwamna ɗa ne na goyo.
Gyara zama gwamnan ka bawa.
Shi ya ɗau nauyin waƙar na kawo.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ƙaura irin ka ƙasa ta abin gani ba.
Gyara zama gwamnan ka bawa.
So alhamdulillah, kamar yadda masu kallo muke gani a wannan rana ta yau, rana ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya kaddaci a mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, zai kaddamar da aikin gyaran babbar tasha a nan babban birnin jiha, a nan birnin Kebbi, wanda aka gayyaci ɗimbin al'umma na wurare daban-daban da ke faɗin jihar Kebbi domin su shaidi wannan aikin. A kwamishinan ayyuka na jihar Kebbi, Umar Abdullahi Faruk Musulun. A kada mu manta, wannan shirin zai zo muku a wannan tashar ta Kaura TV kamar yadda muka saba kawo muku. Ku ci gaba da kasancewa da mu a YouTube channel da kuma Facebook da dai sauransu domin ganin yadda wata ita wannan tashar take ainihin kawo muku shirye-shirye. Sannan kuma ku rinka danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura wannan shirin ku rinka ganin sa tare da ainihin yin subscribing domin samun ci gaba da yaɗuwar wannan shiri. Insha Allahu za ku ci gaba da ganin yadda wannan gagarumin taro zai kasancewa. Da fatar ku biyo mu sannu a hankali.
Wannan matashin mawaƙin yanzu ba da gudunmawa a ci gaban. Ina zaton Malam Dogo ya ɗara kai kawo wanda da ƙwarai da gaske. In komai yadda ya kamata an yi Malam Dogo.
Ba su a baya ba sun ce Kebbi wanda kuma shine
tare wajen wancan.
Well, I will first pray to Allah subhanahu wa ta'ala for making us see this day and also thank His Excellency, the Executive Governor, for allowing this particular occasion to happen. As you know, we in Kebbi now call him Caterpillar Sarkin Aiki, and in his character, he has yet again caused us to be here in his fulfillment of the campaign promises that he wants to develop Kebbi State. And one of the projects that he reeled out is the complete rehabilitation and construction of the Kebbi State Central Motor Park. Kasance mai girma gwamna ya tara mu a nan bisa babban dalili na ya ƙara ƙaddamar da alƙawuran da ya yi wa jama'a lokacin kamfen. Kamar yadda kuka sani, ya yi alkawarin cewa zai kawo ci gaba ga jihar Kebbi baki ɗaya. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya zabo shi ne wannan babbar tasha ta jihar Kebbi, ya sabuntar da ita, ya mai da ita ta zamani, sannan kuma ya kasance tana aiki kamar yadda ya kamata ta yi aiki. Akwai shaguna, akwai a wurin bahaya, akwai kuma wurin zaman matafiya domin jin daɗin su da walwala. Insha Allahu ya ce za a fara wannan aiki daga yau. To shi yasa aka taru don shi da kai ne ya zo ya ba da signal na cewa an fara aiki. Wannan aiki insha Allah zai yi costing ɗin jihar Kebbi 2.96 billion. Sannan kuma za a ƙare shi cikin wata 12. Ɗan kwangilan da an kasa sananne ne, kuma ɗan kwangila ne na gida, saboda shi a nashi aƙida ya tabbatar da cewa an yi amfani da ƙwararru namu namu domin a kawo ci gaba, saboda idan baka saba kana yi da kanka ba, to har koyaushe za ka zama sai an yi maka.
Insha Allah zan miƙa bakin abin magana ga mai girma sakataren gwamnati, wanda ya kasance shi zai wakilci mai girma gwamna.
Jagorancin babban da suke tare da mu a nan ne da suke tare da mu a nan maraba a gaban mai. Mun taru a nan ne domin ya yi alkawari na komawa na wato mayan jami'ai na ma'aikatar ayyuka ta jiha ta ma'aikatan hanyoyi wato da kuma
Kwamishinan ayyuka Sani.
Sako ne ya riga ya bani. Ya ce a gurin jama'a na zo na yi nuni. Ga sabon nan babu dogon jini. Kaba za mu sha daɗin mu. Mai tausayi ne rabbana ya ba mu. A kai sauran mu kaɗan mu sha garar mu. Ga fura nan da cikakken damu. Imuri kira jinjina ga na yi ka. Siyasa wa yaro ya kai sunanka. A ɗan malumma rabbi ja kwananka. Sani jayin masoyin gona. Na ba a hadiyar ka sai an zauna. Za mu sha ayyuka. Duk mai bacci ya zan ya falka. Ga gona ya gyaru sai dai shuka. Akai wannan tafiya akwai albarka. Yan bita sau da ɗamin sauti. Shagon madi.
Saboda mu kaddamar da aikin gyaran da za a yi ma tashan babban tasha na garin Birnin Kebbi. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatinmu take ta yi. Kuma za mu ci gaba da yin irin waɗannan ayyukan wurare daban-daban. Ina son yi amfani da wannan dama in kira da ɗan kwangila wanda muka san yana da ƙwazo ya ƙara ya tabbata ya gama wannan aiki a cikin lokacin da muka bashi. Kuma ina son a umarci masu direbobi da shugabannin ƙungiyar direbobi da ke nan su tabbatar da cewa sun ba da wuri saboda a fara aiki gobe-gobe. Don haka daga yau zuwa gobe ba mu son mu ga kowace mota a nan, ana son kowa ya koma inda aka ba su don saboda a fara aiki ba da
A gaishe ka wakilin gwamnan jihar Kebbi.
Da ƙarshe muna gode Allah da ya ba mu wannan ikon yin wannan abun, kuma in Allah so za mu ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alheri. Alhamdulillah. Da suna Allah muna son mu zama da wannan wurin, kuma Allah sa abin da zai amfani mu ne, amfani mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya.
Amin dan malamiji Asma'u. Aiki an buɗe, an buɗe aiki.
Kuka sani, tasha ko na jirgin sama ne, jirgin ruwa ko na ƙasa, shine wurin da za a fara isa idan aka shigo jiha. Don haka muke son mu gyara mu ƙayata nan da mutum ya zo ya tabbata cewa ana aiki kuma muna cikin aiki.
Na fahimci kamar kana nufin huska ce ta jiha kenan, tunda nan ne mai tafiya zai fara isowa.
Insha Allah haka. Kamar yadda kwamishina na ayyuka ya muku bayani, akwai abubuwa da yawa da za a sa ciki. Za a ƙayata wurin, a bunƙasa shi ya zama tasha wanda muke alfahari da shi.
For that reason, we consider it very necessary to improve the status of our garage, to our station, to ensure that it is not only conducive but very attractive for visitors.
Gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Alhaji Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda shugabanmu mai gidanmu mai girma sakataren gwamnati ya wakilta, da sauran kwamishinoni da ciyamomi na milki na local government da sauran dukkan jama'ar da ke wannan wurin. Abinda zan cewa, alhamdulillah, alhamdulillah, bisa ga samun nasarar da muka yi, wanda yake kowa sanin kowa ne, kwanaki mai girma gwamna ya shigo wannan gareji ya mana ziyara ta ba zato, inda ya zo ya ce za a gyara mana wannan gareji. To alhamdulillah, Allah cikin ikonsa ya ba shi dama, ya ba da wannan kwangila, yau an kaddamar da ita, kuma insha Allah ga za a fara wannan aiki. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, mai girma gwamna wannan aiki na alheri ba shine na farko ba, ba shine ɗaya ya soma yi ba. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha idan aka gyara ta ba amfanin direbobi ɗaya ne ba, amfanin al'ummar jihar Kebbi ne baki ɗaya. Dan kowa ya ga irin yadda tashar mu take yau. Idan zaka shigo da motar ka lokacin damana ka ba da sako, to sai in ka tabbatar da kana da naira dubun da in ka koma waje zaka ba da a wanke ma ita, bisa ga ramin da ke gare ta. Idan kuma ba ga damana ne ba, kana shakkun idan ka shigo kila wani stabilizer ka ko wani abu na mota ka zai iya ɓaci bisa ga ramin da a ciki. To cikin iyawa Allah, mai girma gona ya dibi wannan taimakon da zai wa al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya, gashi ya ba da wannan gyaran. Kuma aika da shike yi na alheri na hanyoyi, ba wai mu ƙungiyar NURTW ɗaya hika washi ba. Alhamdulillah, lungu da sako ana ganin aiki da shi na hanyoyi na wanda zai kawo ci gaba a jihar Kebbi. Idan mutum aka ce ya yi wata 5 zuwa 6 bai zo birnin Kebbi ba, ƙarshen takila in ka zo wani wuri sai ka ce ina ne nan. To wannan aiki na hanya da ake yi ba wai shi na amfana direbobi ne ba kawai. Aiki idan aka yi shi shina amfana kowa. Kowa ya sani idan hanya ba ta da kyau shina zama sanadiyar samun haɗurruka. Kila kuna zaune gehe ake zuwa a kauce marawi be a zai a buge ku, ko kuma wagga mota ta kauce marami ta buge wagga. To wannan aiki da mai girma ko ga yi, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Akwai ayyuka da dama wanda yake babu lokacin da zan faɗi, zan tsaya a nan. Da fatar Allah ya saka masa da alheri.
Sakataren gwamnati dan Bala.
Wannan kamar yadda kuka sani, wannan damuwa ta wannan gareji akalla ta kai kusan shekara 16 muna damuwa da wannan abin. To cikin ikon Allah, cikin wata 6 mai girma gona ya share mana wannan hawaye. Da fatan Allah ya saka masa.
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Kamar yadda masu kallo muka yi muku bayani, idan kuka duba an yi wannan taron lafiya an kuma kare shi lafiya, wanda daga yanzu wannan kamfani da zai gudanar da wannan aikin zai ci gaba da gudanar da aikinsa, tun da mai girma gwamna ya riga ya kaddamar da wannan aikin. Akan haka kuma insha Allah za mu ci gaba da bibiya lokaci zuwa lokaci domin kawo muku aikin wannan gagarumin aiki da ake gudanarwa a wannan tashar. Kada ku manta, ainihin Ƙaura TV, ku ci gaba da kasancewa da ita domin ganin sauran shirye-shirye da za mu ci gaba da kawo muku. Mun gode. Haka zalika za mu ci gaba da kawo muku hira da za mu dinga yi da kwamishinan ayyuka na jihar Kebbi da kuma shugabannin wannan tashar da duk dai wani wanda abin ya shafa. Insha Allah wannan tashar ta Ƙaura TV za mu ci gaba da kawo muku fira da su domin ganin yadda wannan aikin ke gudana. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Ƙaura TV. Alkhairi.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.